Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da cibiyar CCTV da ta laƙume Naira biliyan 40 a jihar Legas. Ƙungiyar APC reshen Arewa ta Tsakiya ta yi watsi da kiraye-kirayen murabus ko sauke ministan Abuja Nyesom Wike. Shugaba Trump na Amurka ya sha alwashin ƙwace yankin Greenland ko ta wane hali. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da cibiyar sa ido ta CCTV mai ƙimar kuɗi Naira biliyan 40 a gadar Third Mainland da ke jihar Legas domin ƙarfafa tsaro da rage haɗurra a gadar. Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ya ce an kafa cibiyar ne bayan manyan gyare-gyaren da aka yi wa gadar tun bayan hawan gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a 2023. Yana mai cewa tsarin zai taimaka wajen hana tuƙin ganganci, yunƙurin halaka kai da kuma inganta tsaro. Umahi ya ƙara da cewa jami'an tsaro za su riƙa sanya ido kai tsaye daga cibiyar tare da tilasta bin dokoki, yayin da Babban Kwamishinan Ayyuka na Jihar Legas, Injiniya Olufemi Dare, ya ce wannan ita ce cibiyar CCTV ta farko irinta a gada a Najeriya, wadda ke baiwa gwamnati damar sa ido a kowane lokaci. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta sakin Abubakar Salim Musa, wanda aka fi sani da AM Salim a shafin X, yana mai bayyana kama shi a matsayin danniya ga 'yancin faɗar albarkacin baki. Atiku ya bayyana haka ne a wata wallafa da ya yi a shafinsa na X a ranar Litinin, bayan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya ta bayyana cewa an kama Musa ba bisa ƙa'ida ba a ranar 11 ga watan Janairu na 2026, kuma ana tsare da shi a gidan yari na Keffi a shirin gurfanar da shi kan tuhume-tuhumen da ƙungiyar ta kira na ƙarya. Ya ce laifin da aka danganta wa Musa shi ne sukar taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya, yana mai zargin gwamnatin Tinubu da amfani da tsoratarwa maimakon sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a. Atiku ya ƙara da cewa 'yan jarida, matasa da sauran 'yan Najeriya na fuskantar tsangwama saboda sukar gwamnati. Ƙungiyar APC ta Arewa ta Tsakiya ta yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi na neman ministan babban birnin tarayya, Nyesom Wike, da ya yi murabus ko kuma a sauke shi daga muƙaminsa. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a ranar Litinin, tana mai cewa Wike na aiki yadda ya kamata a Abuja. A cikin wata sanarwa da shugabanta, Alhaji Sale Zazzaga, ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta kuma soki kiran da ake yi ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sallami ministan. Wannan na zuwa ne bayan sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, ya buƙaci Wike ya ajiye muƙaminsa ya koma mayar da hankali kan siyasar jihar Rivers, inda yake taƙaddama da Gwamna Siminalayi Fubara. Ƙungiyar ta Arewa ta Tsakiya ta ce, tun bayan naɗa Wike a matsayin ministan FCT, an samu gagarumin ci gaba a Abuja, musamman a ayyukan manyan gine-gine. Ta ƙara da cewa kiran murabus ɗinsa wani yunƙuri ne na daƙile ci gaban da ake samu a FCT. Ƙungiyar ta jaddada cewa ba ruwanta da rikicin siyasar Rivers, amma ta yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da matsin lamba kan Wike, hakan na iya haifar da zanga-zanga a babban birnin tarayya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria (FAF) ta tabbatar da cewa ta miƙa ƙorafi ga Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka wato CAF da kuma Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya FIFA dangane da hukuncin alƙalan wasa a wasan da ta buga da Najeriya. A wata sanarwa da aka wallafa a shafin X na tawagar ƙwallon ƙafar Algeria, FAF ta ce ta nemi a fara bincike na musamman domin fayyace hukunce-hukuncen da aka ce sun tayar da rigima, tare da ɗaukar matakin da ya dace bisa ƙa'ida. A cewar FAF, ba za ta iya yin watsi da wasu hukuncin alƙalai a wasan ba, inda ta ce hukuncin sun haifar da shakku da rashin jin daɗi, tare da lalata amincewa ga alƙalancin wasanni a Afirka. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce mallakar Greenland, yankin Denmark mai arzikin ma'adinai, na da muhimmanci ga tsaron ƙasar Amurka, yana mai iƙirarin cewa idan Amurka ba ta ɗauki mataki ba, Rasha ko China za su iya ƙwace yankin. Trump ya ce yana shirye ya ƙulla yarjejeniya da Greenland Amma ya jaddada cewa ko ta wace hanya sai an ƙwato yankin Greenland, kalaman da suka janyo martani mai zafi daga Denmark da ƙawayenta a Turai. Sai dai shugabannin Greenland da mafi yawan jama'ar yankin sun bayyana cewa ba sa son shiga ƙarƙashin Amurka, suna nanata cewa 'yan yankin ne kaɗai ke da ikon yanke makomar yankinsu, yayin da Denmark ta yi gargaɗin cewa duk wani yunƙurin ƙwace Greenland da ƙarfi zai lalata tsaro da haɗin gwiwar NATO. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da cibiyar CCTV da ta laƙuma Naira biliyan 40 a jihar Legas. Ƙungiyar APC reshen Arewa ta Tsakiya ta yi watsi da kiraye-kirayen murabus ko sauke ministan Abuja Nyesom Wike. Shugaba Trump na Amurka ya yi alwashin ƙwace yankin Greenland ko ta wani hali. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku kasance lafiya.